Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. Kamar yadda kuke gani a bidiyonmu na yau, mun zo muku ne ɗauke da wasu muhimman USSD code. Akwai su da yawa, to amma akwai wasu da muka ware waɗanda suke da matuƙar muhimmanci, muka ce ya kamata mu yi bidiyo a kai. So waɗannan dai wasu daga cikin muhimman USSD code ne na Android da kuma na iPhone. Muka zaɓo su guda biyar biyar. Za mu yi bayani akan na Android guda biyar, sannan kuma za mu yi bayani akan na iPhone su ma guda biyar. Waɗannan code suna da matuƙar amfani ga masu amfani da wayoyin zamani, wato wayoyin Android da kuma iPhone. So akwai wasu code code da suke da su waɗanda mutane da yawa ba su san code ɗin ba, kuma ma ba su san amfaninsu ba. To ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu tafi code na farko wanda za mu yi bayani a kansa. Yawwa, akwai wani abu da ake kira IMEI, wato International Mobile Equipment Identity Number. So ita wannan lamba tana da matuƙar muhimmanci a waya, wato amfaninta idan wayanka ta ɓata za ka iya kai wa police, za a yi ma tracking ɗin wayanka, ko kuma za ka iya blocking ɗin wayanka duk inda take. So shi ne amfanin wannan lambar. Kowace waya tana da nata, kuma kowace waya nata daban ne. So idan kana da waya ko kuma ka sai waya, idan ka danna wannan code ɗin *#06#, za ka ga waɗannan lambobi. To idan ka kwafe su ka ajiye su, to ko da an sace ma waya ko kuma wayanka ta faɗi, da waɗannan lambobin ake yin tracing a gano inda wayan take. Kuma da waɗannan lambobin ake iya amfani da su ka yi blocking ɗin wayanka ta daina amfani idan an sace ta. Da kuma ma wasu amfani da ake yi da su, amma wannan dai su ne muhimman amfani na ita wannan IMEI ɗin nan. Wato ga lambobin da ake sawa nan sabida a gano waɗannan lambobi, a ɗauke su a ajiye, sabida amfaninsu yana iya zuwa idan an ɗauke wa mutum wayansa. To bari mu tafi kuma code na biyu. Yawwa, sai abu na biyu, wato statistic and the secret menu. Akwai wasu code da ake dannawa, ga su nan: *#*#4636#*#*. Idan ka sa wannan lambobin a wayanka, akwai wasu abubuwa da za su bayyana, wato ana kiransu secret menu. Wato su wannan secret menu ɗin su kuma amfaninsu, idan mutum zai sai sabuwar waya, za ka iya dubawa ka ga ƙarfin wayan, ka ga ƙarfin CPU ɗin, ka ga ƙarfin network ɗinta, ka ga ƙarfin cajinta, wato batirin. Za ku ga sau tari wata wayan za ku ga batirin ya nuna full, amma idan batirin ba shi da kyau zai iya nuna full, amma idan ka shiga nan za ka ga ainihin capacity ɗin da ainihin network ɗinta da dai duk wasu bayanai na CPU ɗinta da waye da waye. Duk idan ka sa wannan lamba ka shiga, za ka ga waɗannan abubuwa. Ga lambobin nan da ake sawa: *#*#4636#*#*. Kana sa wannan lambobin, secret menu ɗinka, screen wannan secret menu ɗinka za su bayyana. Za ka duba ka ga abubuwan da suke a ainihin na wayan da suka zo da kuma abubuwan da kake so ka gani a wayan kafin ka siye ta. Yawwa, sai abu na gaba, wato hard reset. Shi kuma wannan hard reset ɗin shi ne amfaninsa na factory setting. Wato idan ka sai tsohuwar waya, kana so ka goge duk wani setting na cikinta, ka ɗora naka, wato da email da abubuwa da application duk da aka sa, kana so gaba ɗaya ka goge ta ta dawo kamar sabuwa, ka ɗora abubuwanka. To akwai shortcut na wannan, ba sai ka shiga ta cikin wayan ba. Ga su nan: *#*#7780#*#*. Kana sa waɗannan lambobin, wayanka za ta yi wannan, za ka yi formatting ɗinta, wato za ka yi resetting ɗinta, za ta dawo kamar sabuwa. Ga lambobin nan: *#*#7780#*#*#*. So waɗannan su ne lambobin da ake yin hard reset.
Ba sai ka danna wasu abubuwa ba ka shiga cikin wayar, da ka sa waɗannan lambobin kawai wayanka za ta yi resetting. Sai kuma abu na gaba da ake kira reinstalling the apps. Shi kuma wannan ya ɗan sha bamban da na baya da muka gama bayani yanzu. Shi wannan reinstalling the app ɗin, idan akwai wasu apps da suke baka matsala, to idan kai wannan app ɗinka za su zauna amma za su yi reinstalling. Idan akwai wani game da kake yi ka yi nisa, to zai iya dawowa gidan farko, ko in ce zai dawo gidan farko, ko kuma wani application ne da kake amfani da shi. Duk wani application da kake amfani da shi, in dai ka sa wannan code ɗin, zai yi reinstalling ya dawo kamar a ranar kai installing ɗinsu. Kun ga ya sha bamban da na baya. Shi na baya gaba ɗaya zai goge iya app ɗin da waya take zuwa da su, iya su za ka gani. Duk wani app da ka sa, duk wani application da ka sa, duk za su tafi. Shi kuma wannan reinstalling, kawai reinstalling zai ƙara ma na apps ɗin. Apps ɗinka duk za su zauna amma kuma za su dawo sababbi kamar a ranar kai installing ɗinsu. Ga lambobin nan da ake sawa domin reinstalling ɗin, wato *2767*3855#. Kana sa wannan, insha Allahu duka wannan ɗinka za su yi reinstalling. Amma fa mutum ya kula, wannan lambobin kana sawa direct za ta tafi installing. To idan mutum bai shirya ba, kar ya sa su, saboda kana sa su wayanka za ta tafi installing direct. Sai abu na gaba, listening last 20 calls. Akwai wani abu da mutane da yawa ba su sani ba game da Android. Duk wayan da kake yi, so wayanka tana ma recording. Ko da baka da call recorder, baka yin recording na kira, to akwai last 20 calls da wayanka take ajiye ma. To duk lokacin da kake so ka ji, misali ka yi wata waya kana so ka ji me kai a wayan, ko kuma akwai wata magana da kake so ka ji bayan kun gama wayar, to idan ka danna wannan lambobin *#*#8351#*#*, to za ta nuno ma duka lambobin da ka kira, wato kiranka da kai last 20, iya last 20 calls, wato kira guda 20 waɗanda kai a baya, za ka gansu a nan domin ka iya shiga ka ƙara sauraron wayan taka. So waɗannan kenan, ga shi nan mun yi guda biyar na Android, sai kuma na masu iPhone su ma bari mu zo mu taɓa musu su ma guda biyar daga cikin codes da suke da muhimmanci a wayar iPhone. Wasu daga cikin nan da muka yi da iPhone da Android duka za ka yi amfani da su, to amma akwai waɗanda sai a Android, sannan kuma ga na iPhone nan su ma za mu shiga wannan ɗinsu. Yauwa, ga shi nan number 6, wannan iya na masu iPhone ne kamar yadda muka faɗa. Na farko da muka yi guda biyar ɗin farko na masu Android ne, to waɗannan kuma na masu iPhone ne. Ga shi nan aka ce show secret number. Kamar yadda kuka sani, akwai masu ɓoye namba, a ɓoye namba a kira ka, to ba za ka iya gani ba lambar. To su masu iPhone suna iya gani. Kun san akwai abubuwan da iPhone take yi sauran wayoyi na Android ba sa yi. Ga lambobin nan *#30#. Idan aka kira ka da hidden number, in ka sa wannan lambar, insha Allahu za ka ga lambar da aka kira ka ta fito. Ga lambobin nan da ake sawa na masu iPhone. Idan an kira ka kana da wayar iPhone, kaga an kira ka da hidden number ko secret number ko private number, to kana sa wannan lambar *#30#, lambar da aka kira ka za ta fito. Sai kuma na abu na gaba, gashi nan shi ma wannan na masu iPhone ne, closing calls. Kamar yadda kuka sani, masu Android ba sa iya kira, ba sa iya rufe kira, sai dai in ka sa application shine za ka iya rufe kira. A misali, akwai wanda baka so ya kira ka, ko kuma baka so a kira ka gaba ɗaya, kana so ka huta, kuma baka so ka kashe network ɗinka. To ga masu iPhone, idan ka sa wannan lambar *33*#, so network ɗinka yana nan, za ka iya duk wani abu, za ka iya browsing, za ka iya chatting, za ka iya komai, amma kuma ba wanda zai iya kiranka. So wannan kun ga irin advantage ne na masu iPhone wanda babu a Android. Android sai dai ka samu application ka sa, amma iPhone ba sai ka sa wani application ba. Gashi nan kana sa wannan lambar za ka kulle duk wani kira da baka so ya shigo ma, ko kuma in ce duk wani kira ba zai shigo ma ba har sai lokacin da kake so ka buɗe. Da ka ƙara sa lambar shikenan. In ka sa *33*#, shikenan za ka buɗe a ci gaba da kiranka. Idan kana so ka kulle, Sai ka ƙara sawa, ba za a kira ka ba. Idan kana so ka buɗe su dai za ka ƙara sawa sai ka buɗe. To bari mu tafi abu na gaba. Sai kuma ga shi nan akwai improving network da ake yi, shi ma wannan na masu iPhone ne. A misali, ka je wani guri ba network sosai kuma kana so ka yi browsing ko ka yi kira, to ga masu iPhone, in ka sa wannan lambar *3370# za ta zuƙo ma network. In dai gurin da kake ba network mai ƙarfi, to masu iPhone suna iya zuƙo network, wato network ɗinka zai zo da ƙarfi ka yi abin da kake so ka gama. Sai dai kuma wayanka za ta ƙara shan caji a lokacin. Idan ka sa wannan lambar ka zuƙo network, in ka gama amfani, shi ma ita ma wannan lambar za ka ƙara maimaitawa. Idan ka gama abin da za ka yi da network ɗin naka, idan kana so ya dawo normal network ɗinka, sai ka sa *3370#, shikenan sai network ɗinka sai ya dawo normal. Sai kuma abu na gaba. Sai kuma service number. Shi ma wannan na masu iPhone ne. Kamar yadda kuka sani, iPhone dai ana siyan ta da kuɗi da yawa. To shi isa take da irin waɗannan abubuwa, ko in ce irin waɗannan sirrika waɗanda Android ba ta da su. Shi kuma wannan service number ne. Duk wani mai iPhone idan ya sa wannan code ɗin *#5005*7672#, to zai ga service number, wato nambobi na kamfani waɗanda zai iya kira idan yana da wani complaint ko wani abu ga masu iPhone. In dai ka sa wannan lambobin, za ka ga lambobi da address na kamfani ya fito, wanda za ka iya kiran customer care direct na kamfanin da kuma sauran wani abu in kana da tambaya ko wani abu ko wani complaint. Duk in ka sa wannan lambar za ka ga lambobin da za ka kira domin a karɓi ƙorafinka. Shi ma wannan na masu iPhone ne. Sai kuma abu na ƙarshe, wato abu na gaba, ga shi nan, shi kuma voicemail. Kamar yadda kuka sani, masu iPhone suna iya sa voicemail a wayansu, wato idan baka so a kira ka ta shigo, kana wani busy ko wani abu, to idan ka sa wannan lambar *#21#, wayanka za ta shiga voicemail. Duk wanda ya kira ka, wayan za ta amsa ta ce kana busy, ya faɗi abin da yake so ya faɗa, ya faɗi saƙonsa. Idan ka faɗi saƙonka, duk lokacin da mutum ya zo, in ya ƙara sa lambobin nan zai shiga, zai ga wannan message da ta ajiye mai. Kamar da kuke gani dai a fim, ko da wayan mutum a kashe take ko kuma yana busy ko kuma wani abu haka, ko ya shiga inda ba network, duk wanda ya kira shi wayan za ta shiga voicemail ne, sai ka ajiye saƙonka. Idan mai wayan ya duba daga baya zai ga saƙonka, sannan zai kira ka daga baya ko kuma ya ajiye ma saƙo. To wannan shi ma iya masu iPhone ne suke da wannan. So a nan za mu dakata da wannan bidiyon namu, sai kuma wani lokaci insha Allahu za mu ci gaba da nemo muku abubuwa masu muhimmanci muna gaya muku su. Kar dai ku manta, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, ya daure ya yi mana subscribing. Sannan idan bidiyon nan ya burge ka, ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ɗinsa ga 'yan uwa saboda su ma su gani su amfana. Mun gode.